Gata nan, gata nan ku.
Ta zo ta zo mu ji ta.
Wani saurayi ne yana zaune a ƙofar gidansu ya ga wata tsaleliyar budurwa ta zo ta wuce. Yana ganin ta sai ya ji ta kwanta mishi a cikin ranshi. Ai kuwa bai yi ƙasa a gwiwa ba, ya je ya yi mata sallama. Ta amsa mishi sallamar cikin kwantacciyar murya mai daɗi. Sai ya ce da ita, don Allah idan ba za ki damu ba, ina so ki ɗan bani minti ɗaya domin ina son na yi magana da ke ne. Buɗe bakinta ke da wuya sai ta ce, babu damuwa, ina sauraron ka. Sai ya ce mata, malama, gaskiya ba zan ɓoye miki ba, tunda na ganki sai na ji kin yi min, ma'ana na ji ina matuƙar ƙaunarki, ina son ki. Sai ya ce, idan ba za ki damu ba, don Allah ina so na ɗan san sunanki, kuma zan so ki bani cikakken adireshin ki, ma'ana cikakken adireshin gidanku. Sai wannan budurwa ta ɗan yi shiru na ɗan lokaci kaɗan ba tare da ta ce komai ba. Ai kuwa tana juyowa sai ta wanke shi da mari a fuskarsa. Ta ce, haba malam, ka kalle ni ka ce kana so na kuma na kwanta maka, kai da gani na ka san ni ba tsararka ba ce, domin kuwa ai na wuce ajinka, na wuce da saninka, sai dai ka je ka nemi daidai da kai, a cewar budurwar. Ba tare da ya ce komai ba sai ya juya ya tafi cikin matuƙar baƙin ciki da damuwa. Sai dai abin ya yi mai ciwo matuƙa a cikin zuciyarsa, amma duk da haka haka ya danne abin a cikin zuciyarsa. Bayan mako 2 yana zaune a gaban gidan nasu inda dai ya saba zama, sai ya ji an yi masa sallama da cewa, assalamu alaikum, cikin sassayyen murya. Sai ya amsa da cewa, wa alaikumussalam. Yana juyawa sai ya ga ashe wannan yarinyar ce wadda ya taɓa cewa yana so mako 2 da suka gabata. Sai ta ce da shi cikin sassayyen murya, bawan Allah, na san za ka yi mamakin ganina, amma kuma ba abin mamaki ba ne. Tun ran da wannan abu ya faru a tsakanina da kai, na kasa samun nutsuwa da sukuni a cikin zuciyata, na kuma kamu da soyayyarka matuƙa a raina. Kuma ni yanzu na yi nadamar abin da na aikata maka a baya. Please, don Allah ka yi haƙuri ka yafe mini abin da na yi maka. Kuma ina so ka amsa, ka karɓi soyayyata. Shin wai don Allah idan kai ne hakan ta faru da kai, wace amsa za ka bata? Wurin ƙus kan ɗan ɓera, ba don gizo ba da na yi ƙarya.
Premier Radio.
Nagari na kuwa.